Jinsi na biyu, jinsin Yonda, halittu marasa ƙafafu, sai dai sauran jikinsu irin na mutane ne, kawai hayaƙi ne a daidai inda saitin ƙafafuwan nasu suke a madadin ƙafafun. Jinsin Jobinda, waɗanda a wannan ƙarnin su ne a mataki na uku, matakin na kusa da na farko, wato mataki na uku kenan. Su ɗin irin siffar mutane suke da, sai dai suna da ƙafafuwa huɗu ne da hannuwa uku kawai. Hannu ɗaya a kafaɗar dama, hannu ɗaya a kafaɗar hagu, ɗayan kuma yana a ta can daidai tsakiyar bayansu, daidai saitin fuka-fukansu waɗanda ko kaɗan ba sa iya tashi sama da fuka-fukan kamar sauran halittu masu fuka-fukai. Ko me yasa? Akwai wasu sauran jinsuka guda biyu wa'anda kusan za a iya cewa ɓoye kansu suke yi, wato dai sirrikansu ba su cika fita ba, shi yasa ma har zuwa baƙin ƙarni babu wani cikakken bayani a kansu. Ana kiran ƙabilun Dolpix da Nexipox. Sai kuma jinsin dodo, wato mataki na shidda, halittu masu rabi siffar mutane rabi kuma siffar aljanu, suna da jela, daɗin daɗawa kuma da yawan cikinsu sassan jikinsu da kuma sashen jikinsu sun ɗan sha bamban da na aljanu da kuma na mutane, duk da kuwa siffofinsu suna yanayi. Aljanu su ne matakin ƙarshe, domin a lokacin dodo suna a samansu ta ɓangaren ƙarfin iko. Dalili wanda ya sa jinsin dodo suka rena aljani, duk da akwai manya a samansu a ta ɓangaren ƙarfin iko sama da jinsuka huɗu, to amma su ɗin suna da ɓarɓashin girman kai a tare da su. Sai da wani abin mamaki, kwatsam wata rana aka waye gari dukkanin jinsuka bakwai da suke a wannan yanki, sama ko ƙasa, babu su, babu su, babu alamunsu. Sai da wani abin mamaki shine jinsuka biyu, wato dodo da kuma aljanu, ba fa inda suka tafi, wato dai hallau suna a tare, kawai dai sun waye gari ne sannan kuma sun tsinci kansu a wata duniya su su kaɗai, babu gini, babu tsauni, fili ne fital iya yacce za ka iya hange. Kimanin jinsuka biyar babu alamunsu: mutane, Yonda, Jobinda, Dolpix da Nexipox. Sai dai idan ka kula sosai za ka ga ko kaɗan babu alamun wata damuwa a tare da su. Kai idan ma za a ce ka shiga cikin zuciyoyinsu, to fa za ka ga tabbas farin cikin hakan ne a ciki cike fal akan hakan. Ai ko babu komai, tabbas lallai lallai dole ne a yanzu a samu sarki guda ɗaya a tsakaninsu su su biyun, kuma kowa a ransa yana tunanin jinsinsa ne. Sai dai su ƙabilar ta dodo suna jin sannan kuma suna ganin cewa ai kimanin kaso 92 a cikin 100 su fake da nasara. Ai ko babu komai su ɗin suna sama ne da aljanun a ta ɓangaren ƙarfin iko, ko a can ma inda suka baro ɗin. A ɗaya ɓangaren kuwa tabbas su ma jinsin aljanun sun san hakan, domin a duk lokacin da wata 'yar hayaniya ta tashi a tsakaninsu, tun kafin manya su saka baki, to fa jinsin na aljanun sai fa sun sha wahala matuƙa matuƙa, asara, asarar dukiya, asarar rayuka da kuma asarar mahallai sama da jinsin na dodo, domin ƙarfin ikon ma a bayyane yake. Sai dai duk wannan cin fuska da gidan dodo suke yi wa gidan aljanin, to fa yana matuƙar ci musu tuwo a ƙwarya. To fa sai dai ko kaɗan ba sa gwada hakan akan fuska, ba don komai ba sai saboda samsam ba sa son ko kaɗan su samu wata tangarɗa akan wani sirri nasu da suke shirya tsawon shekaru 24 baya da suka wuce akan ta yacce za su iya dogara da kansu ko kuma ma su gagara. A wannan lokaci kuma a wannan sabon yanki da jinsukan biyu suka tsinci kansu, a hankali a hankali sai da wasu shekaru biyu suka sake shuɗewa. To fa a cikin wa'annan shekaru biyu ana ta tataɓurza. Duk a cikin wa'annan shekaru biyu sai da aka shafe shekara ɗaya jal ana ta faman tafka muhawarori gami da faɗace-faɗace a tsakanin dakaru, kai har da ma 'yan ƙananan yaƙe-yaƙe du a tsakanin ɓangarorin biyu. Sai dai a wannan sa'ilin gidan aljani kawai sun yi amfani da wannan dama ta hanyar rashin mayar da martani. Kawai hankalinsu ya koma ne akan shirin su har na tsawon wata shekarar. Wato tsawon shekara 2 kenan bayan tsintar kansu da suka yi a wannan yanki.
To fa a wannan lokaci ne mahaifiya ga Sarki Dakuru, wacce tsawon dogayen shekaru ta killace kanta a cikin wani ƙasar gomin ɗaki.